تفسير القرآن الكريم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana barka da sake haɗuwa a wannan majalisi mai tarin albarka na Al'ustaz Ahmad Sa'id, Ubangiji ta'ala ya ji kansa da rahma, da ke cikin wannan masallaci Almasjidul Markazi na Dafango, a wannan daren na Asabar, dare na 4 ga watan Zulka'ada, wata na 11, kalandan hijira na da shekara 1443, wanda ya dace da 3 ga watan 6, watan Juwan, miladiya na da shekara 2022, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba mu manta ba, a darasinmu na ƙarshe da muka tsaya a kai kafin shigar watan Ramadan a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim, mun karanta ƙarshen aya ta 27: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Yau za mu tashi a farkon aya ta 28: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. Allah ta'ala muke roƙo ya mana muwafaka. Kafin nan akwai tambaya guda ɗaya da aka yi. Mai tambayan yana so ya gane, shin annabawa idan sun mutu iyalansu suna cin gadonsu? A'a, su annabawa abinda suka bari na dukiya, in ma ya tabbata sun bari, to iyalansu ba sa cin gadonsu. Duk abinda suka bari sadaka ne zuwa ga al'ummar annabin. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wafati, ya bar rabonsa na Haibar da alfadarinsa da wani abin da ba za a rasa ba. Fatima ‘yarsa ta aika ma Abubakar a ba ta rabonta na ƙasan Haibar daga cikin kason mahaifinta. Abubakar As-Siddiq ya ce, "A'a, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, inna ma'ashar al'anbiya la nurath, ma taraknahu fa huwa sadaqa." Mu taron annabawa ba a cin gadonmu, abinda muka bari to wannan abin sadaka ne. Ina ji mun gane. In kana so ka ci gadon annabi shine ka yi karatu, ka yi ilimi.
Haka ya tabbata cikin hadisi, manzo alaihi salatu wassalam ya faɗa: "Al'ulama'u warathatul anbiya, wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, innama warrathul ilma, faman akhadha bihi akhadha bihazzin wafir." Yace malumma su ne masu cin gadon annabawa, su kuma annabawa ba su bar zinari ba da dirhami da za a ci gadonsu. Abinda suka bayar, wato suka bari na kayan gado, shine ilimi. Don haka wanda ya yi riko da ilimi ya yi riko da babban rabo, kuma ya ci gadon annabi daga cikin annabawa. Allah ta'ala ya ganar da mu. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Ubangiji ta'ala ya ce, "Alam tara ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar." Alam tara, shin baka gani ba, shin baka da masaniya, ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufran, zuwa ga waɗanda suka musanya ni'imar Allah da kafurci, wa ahallu qaumahum daral bawar, kuma suka saukar da mutanensu a gida na halaka. Faɗinsa "alam tara ilal ladzina baddalu", Ubangiji ta'ala yana mukhataba ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da duk wato makarancin Alƙur'ani. To Allah yana gaya masa cewa kai annabi baka ga halin mutanen nan ba waɗanda suka musanya ni'imar Allah da butulci, suka musanya ni'imar Allah da kafurci. Baddalu daga at-tabdil ne, wato at-tabdil kuma ma'ana at-taghyir wa tahwil, shine dai musanya, canza abu da wani abu na daban. Muradi a nan wadu'u shay'i fi ghairi wadu'ihi, ɗora abu a inda ba a mazauninsa ba, da kuma muƙabalantar ni'imar Allah da butulci ko kuma kafurci. Wannan shine musanya da Allah yake nufi a nan. Ni'imar Allah da suka canza, wato shine kafurci ko kuma kafurcewa da suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babu shakka cewa Annabi Muhammadu ni'ima ne, bayan kasancewansa a rahama ga talikai gaba ɗaya, ni'ima ne shi musamman ga Larabawa waɗanda daga cikinsu aka zaɓo sa, aka meshe shi annabin ƙarshe. Shiriyan mai shiriya ba zai zamo daidai ba she in ya kamanta da na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babu shakka cewa a nan manzan Allah ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. In mutum ya ƙi yi imani da shi, to ya butulce ma ni'ima da Ubangiji ta'ala ya basa. Abinda zai nuna maka haka, shi manzan Allah shine da'awar Annabi Ibrahim alaihi salam, shine bishara ta Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Haka da kansa ya faɗa: "Ana da'awatu abi Ibrahim wa bisharatu akhi Isa ibn Maryam." Ni ne addu'an nan, wato addu'an nan karɓaɓɓiya na babana Annabi Ibrahim, kuma ni ne bisharan nan na Annabi Isa ɗan Maryam. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kaga Annabi Isa shi wannan bishara. Shi kuma Annabi Ibrahim ya roƙi Allah da ya samar da annabi a cikin garin Makka bayan da ya gama gina ɗakin Ka'aba da Da shi da ɗansa Ismail. Sai ce: "Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatik wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim." Yace: ya Ubangijinmu, ya Allah, wa ba'ath fihim rasulan, ka aiko da manzo a cikin wannan gari, wannan rasulu kuma ya zamanto minhum, daga gare su ne, ka a ɗauko manzon daga waninsu a aiko shi a cikinsu, a'a, ka samar da manzon daga cikinsu. Wa ba'ath fihim rasulan minhum, menene aikin wannan manzo? Yatlu alaihim ayatika, ya rinka karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma ya sanar da su littafi da kuma alhikma, sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su, innaka antal azizul hakim, tabbas kai Allah kai ne al'azizu, mabuwayi, alhakimu, mai hikima. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa ya yi haka, ya turo da annabin a cikin garin Makka, kama arsalna fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatina wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yu'allimuhum ma lam yakunu ya'lamun. Wato Ubangiji ta'ala ce: kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yanda muka aiko a cikinku wani manzo, minkum, daga gare ku. A cikinku Allah ya turo da manzo, kuma manzon daga gare ku ne. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yu'allimukumul kitaba wal hikma, yana sanar da ku littafi da kuma hikima. Bayan ya tsarkake ku, shi ce wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, haka yana sanar da ku abin da ba ku kasance kuna da masaniya ba akai. Dan haka fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. Ku ambace ni, ni Allah za ambace ku, ku gode mini, kada ku butulce da ni'ima da ni Allah na yi muku. Kaga ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ni'ima ne shi ga mutan Makka, kuma rahama ne ga al'alam gaba ɗaya, musulmansu da waɗanda ba musulmansu ba. Allah ta'ala ya gane da mu. Sa'an nan a wani wurin ya bayyana ƙarara cewa manzon daga cikin al'ummiyuna ne, mutan Makka waɗanda ba sa rubutu kuma ba sa karatu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Shi Allah shine wanda ya aiko a cikin al'ummiyin, mutanen da suke ummiyai, ba sa karatu, ba sa rubutu. Me ya aiko musu? Rasulan minhum, manzo daga cikinsu. Aikin manzon har yanzu shine yatlu alaihim ayati, yana karanta musu, yana musu tilawar ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana karantar da su littafi da kuma hikima, wa in kanu min qablu, duk da cewa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun kasance lafi dalalin mubin, a cikin bata mabayyaniya. Allah ya ambace shi da suna ni'ima, amma ga waɗanda suka yi imani. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ta'ala ce shi Allah shine wanda ya ni'ima ga waɗanda suka yi imani, ta yanda ya turo da manzo daga cikin rayukansu, manzo daga cikin jinsinsu, mutum ne irinsu, ba aljan ba ne, ba wata halitta ba ce ba, a'a, ɗan adam ne irinku. Ubangiji ta'ala ya tura muku, kuka yi imani da shi, babu shakka cewa ni'ima ne. Wannan manzon aikinsa har yanzu tilawa, yana karantar da ku tilawa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, yana tsarkake ku, yana karantar da ku alkitab da kuma alhikma. In an ce alkitab ana nufin alqur'ani, in an ce alhikma ana nufin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa kafin zuwansa sun kasance cikin bata mabayyaniya. Kenan alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran, Ni'imar Allah a nan shine zuwar manzon Allah. A madadin su karɓe shi da hannu biyu, su yi imani da shi, su taimaka masa ya tallata addinin da Allah ya ɗora masa, isar da shi zuwa ga mutane, shi suka ƙaryata shi, suka kafurce masa, suka zarge sa da kalamai marasa daɗi, suka ce boka ne, suka ce mai tsafi ne, suka ce sha'iri ne, wato suka ce mahaukaci ne wanda ya fi kowa hankali, wanda Ubangiji Ta'ala bai nisma irinsa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babu shakka sun baddala, sun musanya ni'imar Allah da butulci. Ina ji muna ganewa. Na shiga cikin ni'ima da Ubangiji Ta'ala ya ma mutan Makka shine Allah Ta'ala ya amintar da su, ya ba su arziki da kayan abinci, ana shigowa da shi a cikin garin Makka ta kowane lungu. Suna kallo a gefensu ana cin garuruwa da yaƙi, a farma wannan ƙabila a cinye ta da yaƙi, a kashe mazan cikinta, a kama yara da mata a maishe su bayi. Haka dai labari ke zuwa gare su, amma su kasansu ta Makka suna cikin aminci, babu wanda ya taɓa tunani bari ya je yaƙi mutan Makka dan ya karɓi garin Makka, saboda sun sani a tarihi wani ya yunƙurin haka bai kai ga gaci ba. Abraha lokacin da ya yunƙuri ya je rusa ɗakin Ka'aba, kaga Ubangiji Ta'ala ya aika masa me? Tayran ababil. Dan haka mutanen duniya kowa ya shiga cikin taitayinsa, za su yaƙi kowa, su ribaci kowa, amma kowa yana jin tsoro ya afka garin Makka, saboda alfarma da Ubangiji Ta'ala bai ma garin, akwai Ka'abansa a ciki. Sa'annan kuma a tarihi suna da masaniya, duk wanda ya ce shi yi haka, shi babu daɗi. Ashe Allah ya musu ni'ima. Tunda ko Allah ya baku wannan ni'ima, me ya kamata? Ku yi imani da shi, ku gaskanta manzansa, ku aikata abin da shi Allah ya ɗora muku na takalifu shari'a. Amma da suka ƙi su yi haka, suka zaɓi bautan gunki, kaga sun musanya ni'imar Allah da me? Da kafurci. Ina ji muna ganewa. Ubangiji Ta'ala ya ce, wa qalu in nattabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihim thamaratu kulli shay'in min ladunna rizqan walakinna aktharahum la ya'lamun. Ubangiji Ta'ala ce, kaji suna cewa in nattabi'il huda ma'aka, idan muka bi shiriya, muka bi musulunci tare da kai, kai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, nutakhattafu min ardina, za a ci gaba da ɗiban mu, ana mana ɗoki ɗaya-ɗaya, ana cin mu da yaƙi ta gefen mu, har a kawo kanmu a gama da mu. Shi Allah Ta'ala ya ce, a'a, awalam numakkin lahum haraman aminan, shin ba mu tabbatar musu da harami ba wanda yake amintacce, yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, da ake jawo a kawo da ɗiyan itatuwa na kowane abu a kawo cikin haramin Makka, rizqan min ladunna, Allah ce arziki ne muka baku, wannan arzikin kuma daga gare mu ne, walakinna aktharahum la ya'lamun, amma da yawa daga cikin su ba su sani ba. A wani gurin Allah Ta'ala ce, awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allah ce, shin ba su gani ba cewa mu su Allah mun sanya musu harami wanda yake amintacce, gashi ana wa mutane ɗoki ɗaiɗai suna gani, wato a gefensu. Afa bil batil yu'minun, yanzu da ƙarya da ɓata suke yin imani, suna imani da gumaka, wa bi ni'matillahi yakfurun. To kaga amincin da Allah ya ba su, Allah ya ambace shi da suna mai ni'ima, suna butulce ma ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya goranta musu, ya ce kamata yi su bautata masa shi kaɗai saboda ni'ima da yake da shi a kansu. Li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Li ilafi Quraish, sabon nan na Quraishawa, sabo da suke na tafiye-tafiye da suke lokacin rani da lokacin damana. Shi yasa ce ilafihim rihlatash shita'i was sayf, wato sabo da suke na tafiya lokacin damana da lokacin rani zuwa ƙasan Sham, zuwa ƙasan Yaman, saboda kasuwanci, su ɗauki kaya daga garin Makka su kai can su sayar, su sayo kaya daga can su kawo ƙasan Makka su A kan hanya tsakanin Makka zuwa ƙasan Sham, girmama su ake, mutunta su ake. Shi a ce ga iyalin ɗakin Allah, ga mazauna haramin Makka, ya kamata a mutunta su, ya kamata a girmama su. Kaga babu shakka wannan ni'ima ne. To don wannan ni'ima shi Allah ce falyabudu rabba hazal bait, dan haka su bautata ma ubangijin wannan ɗaki. Ashe ba ɗakin ake nufata ba, wa ake nufata? Ubangijin ɗakin. Za ka je Makka, ba a Ka'aba ka je ka gani ba, a ka je ne don ubangijin Ka'aba, wato ubangijin ɗakin Ka'aba. Ka je ne don Allah. Don haka Allah ta'ala ce su bautata ma ba ɗakin ba, bai ce ba falyabudu hazal bait, amma sai ce falyabudu rabba hazal bait, su bautata ma ubangijin wannan ɗaki, allazi at'amahum min ju', wanda ya ciyar da su daga yunwa. Ko ina ana yunwa, amma su ba su san abin da ake kira yunwa. Tare da cewa a ƙasansu ba inda zaka shuka masara ko ƙwaya ya tsiro, amma tare da haka kuma sun fi kowa abinci mai kyau. Ba a noma kwado a can, ba a noma abarba, amma waɗanda sun je sun gani ikon Allah daban-daban. Za ka ga kwado wai sai ka ce daga cikin aljanna ne aka zo da shi. Za ka ga abinci tare da cewa ba a ƙasa ake nomawa ba, amma ana ɗaukowa daga ko'ina daga cikin wannan duniya a kai. Kana so ba ka so, dole ka kai musu, dan za ka kai ne, don haka Allah ta'ala ya tsara. Ina jin mun gane. Kaga ya ciyar da su daga me? Daga yunwa. Sa'an nan ya amintar da su daga tsoro. Ko ina ana jin tsoro, amma a cikin Makka ba a jin tsoro. Yaushe Allah ya musanya musu? Lokacin da suka musanya, lokacin da suka bar addinin Allah, suka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai kaji annabi ya mummunar addu'a a kansu: Allahumma ij'alha alaihim sinin ka sini Yusuf. Allah ka sanya musu shekarun nan na fatara, shekarun nan na yunwa, irin shekarun nan na Annabi Yusuf. Shi da aka yi shekaru 7 suka wahala, har wato suna cin ganye da jijiyar itace saboda yunwa, abin da ba su saba gani ba. Shi da suka zo suka kama kafa da Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, suka ce mun gama ka da zumunta da ke tsakaninmu, ka yaye mana wannan bala'i. Annabi ya roki Allah, Ubangiji ta'ala ya kausar musu da bala'i. Ai kamata ya su yi imani. To wanda Allah ya so shi da imani ya yi imani, wanda kuma Allah ya riga hukunta kalmar azaba a kansa, to babu yanda aka iya da shi, ya riga ya sha azaba. Alam tara ila allazina baddalu ni'matallah, baka gani ba waɗanda suka musanya ni'imar Allah da kafurci. Ya zo da sigar tambaya, alam tara, baka gani ba. To shine malamai ke cewa ya zo da sigar tambaya ne dan kai ka yi mamakin waɗannan mutane, ka yi mamakin halinsu. Kalli yadda Allah ya musu ni'ima daban-daban, amma a madadin su karɓa su gode ma Allah, shi suka butulci. Ina jin mun gane. She kaga she da annabi ya hijira bar garin Makka ya koma garin Madina, a Madina aka tarbe sa, aka karɓe sa, aka tallata addinin musulunci zuwa ko ina a cikin duniya. To ashe ni'imar Allah, ko dai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a ce ni'ima na zama lafiya da walwala da abinci, rashin yunwa da Ubangiji ta'ala ya musu. Waɗanda ko ake nufi da wannan aya su ne mutan Makka a farko, haka malamai suka faɗa. Zamakhshari a cikin littafinsa ya ce ma'anan faɗin Allah ta'ala baddalu ni'matallahi, wato sun butulce ma ni'imar Allah, saboda lokacin da Allah ya musu ni'ima ya zama wajibi su gode masa. Tunda ko ba su gode masa ba, to wannan shine kafurci da suka yi, don sun musanya godiya da kuma wato da butulci. A madadin su gode ma Allah, she suka butulci. Ana nufin mutan Makka, amma dai al-Imam Ibn Kathir yana da ka'ida usuliyya da yake cewa al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sabab. Ana ɗaukan izina ne da gamewar lafazi, ba sababiyar sauka ba. Ko da ta sauka ana nufin mutan Makka, to ai dai a yau da muke magana a Makka ba arni, duk musulmai ne. To ta ya za ka fassara da mutan Makka waɗanda ayan ta sauka a kansu tuni sun mutu sun je lahira? To she ka kalli mu ma duniyar mu, yaya muke rayuwa? Mun gode ma Allah bisa ni'imar da ya mana ko mun butulci?
In mun gode, to shi Allah ya daɗa mana ni'ima. In mun butulce, to abin da ya samu wa'ancan ba shi da nisa mu ma ya same mu. Bal muna cikin wannan bala'i, muna ɗanɗana kuɗar mu. Kamata ya mu koma mu gode ma Allah, dan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Al-Imam Ibn Kathir ya ce, qala al-Bukhari, al-Imam Bukhari ya faɗa cikin tafsirinsa, faɗinsa: "Alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran." Baka gani ba zuwa ga waɗanda suka musanya ni'imar Allah da butulci? Sai ce, haddathana Ali ibn Abdullah, haddathana Sufyan, an Amru, an Ata, sami'a Ibn Abbas qala: hum kuffaru ahli Makka. Waɗanda baddalu ni'matallahi kufran su ne kafuran mutan Makka. Ibn Kasir ya ce, wa hadha huwa sahih, wa in kana al ma'ana ya ummu jami'al kuffar. Wannan shine gaskiyar magana. Ayan ta sauka akan kafuran Makka, amma ma'anar ta game duk kafuri a duniya. Duk wanda ke kafurci, ƙoshi yayi, wato ya ƙoshi ne da ni'imar Allah, shi yasa ya butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu gode masa. Shi Allah ta'ala ya ce, wa ahallu qaumahum daral bawar. Wato wawu da ke cikin a nan wawul atafi ne, an yi atafinsa akan baddalu. Wato ba ku ga waɗanda suka musanya ni'imar Allah ba? Bayan sun musanya, wato sun musanya ni'imar Allah da butulci, ga wani mummunar aiki na biyu da su suka aikata, shine wa ahallu qaumahum daral bawar. Wa ahallu bima'ana anzalu qaumahum daral bawar, sun saukar da mutanen su gida na halaka. Albawar ana nufin halaka. Qaumun bura ko kuma qauman bura ana nufin qauman halaka. Ina ji mun gane ma'anar ayan. Kai mai hankali, da kai Allah ta'ala yake magana, ana wa manzan Allah khitabi dan akan sa ayan ta sauka. Kai kuma da ake karantawa kana saulara, kana da hankali, da kai ake. Ka kalli halin waɗannan mushrikai waɗanda Ubangiji ta'ala ya musu ni'ima daban-daban, a madadin su karɓi da hannu biyu su gode masa, shi suka butulce, suka kafurce, suka zamanto sababi na saukar da mutanensu a gida na halaka. Wani gida ne gida na halaka? Shi Ubangiji ta'ala ya ce jahannama. Kaga ya zamanto badal ne. Wato wa ahallu qaumahum daral bawar. Kamar mai tambaya ya tambaya, menene kuma daral bawar? Sai ya ce jahannama. Gidan nan na halaka shine jahannama. Shi yasa suke kiransa da suna atfu bayan. An yi atafinsa ne da ya maka bayanin jumla da ta gabace ta. Ina jin mun gane. Wutar jahannama, yaslaunaha ay yadkhulunaha, za su shige ta. Wa bi'sal qarar, kuma tir da matabbaci in matabbacin mutum ya zamanto wuta. Allah ta'ala ya tsare mu daga azabar wuta. Shi Ubangiji ta'ala ya ambaci wani mummunar aiki na uku, sai ya ce wa ja'alu lillahi andadan, shi suka sanya ma Allah kishiyoyi. Anniddu shine almathal, suka sanya ma Allah ababen kama, cewa wannan ya kama da Allah, ba ta fuskar wato zati ba, a ta fuskar yanda za a bauta ma Allah, wannan ma za a bauta masa. Ina jin mun gane. Kenan sun sanya ma Allah kishiyoyi, sun sanya ma Allah tsare ku. Yin haka kuma babban kuskure ne, saboda abu na farko da Allah ya yi hani da shi a cikin Alkur'ani mai girma shine kada a sanya masa kishiya. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sake ku sanya ma Allah kishiyoyi alhali kun san haka din babu kyau. Allah ta'ala ya ce wa ja'alu lillahi andadan, sun sanya ma Allah kishiyoyi, liyudillu an sabilihi. Wannan ita ce kira'an jumhur. Liyudillu da yima ya'u din damma, liyudillu an sabili, ay liyudillu nasa an sabilillah, dan su batar da mutane daga barin hanyar Allah. Ina ji mun gane. Sun sa mutane su bautata ma gumaka dan su kautar da su, su batar da su daga barin bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a kira'an Ibnu Kathir da Abu Amr sun karanta liyadillu an sabilillah, shi zamanto ana nufin su mutanen sun sanya ma Allah kishiyoyi don su su dawwama akan bata.
Ina shi mun gane. To kira'o'in guda biyu kamar riwayoyi ne guda biyu, suna fassara juna. Zaka ba da waɗannan ma'anonin guda biyu. Sun sanya ma Allah kishiyoyi don su su dawwama akan bata, kuma su kira sauran mutane su bi su akan batan da suka kirkira. Ina shi muna ganewa. To shin sun san cewa abin da suke yi bata ne suka zauna a kai? Dan Allah ta'ala ce liyudillu an sabilillah, ce zama to lamu din lamu ta'alili ne. To shine a nan malamai da ke wato ke shigar da wata ma'ana ta daban daga cikin ma'anonin lam, suka ce wannan lam ana kiranta lamu sayrura wal aqiba. Ina shi muna ganewa. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a kissar Annabi Musa, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Fir'auna da danginsa she suka tsinci Annabi Musa dan Annabi Musa ya zame musu abokin gaba, ya zame musu abin bakin ciki. To dan Allah, lokacin da za su tsince sa, inda sun san shi ya zama abokin gaba, za su ɗauke sa? A'a. To shine suke cewa lamu a nan lamul aqiba was sayrura, wato shi suka tsinci Annabi Musa dan ƙarshen al'amari Annabi Musa ya zama abokin gabansu, abin damuwa gare su, amma a yanzu din ba su sani ba. Ina jin mun gane. Da haka li yudillu an sabilillah, da samar da gumaka da suka yi dan mutane su bautata ma gumakan, ƙarshen al'amari shine za su batar da mutane daga barin hanyar Allah, su ma din su dawwama akan bata har ran da za su haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili. Shi Ubangiji ta'ala ya ce qul tamatta'u, ce tamatta'u, ku yi zaman jin daɗi, fa inna masirakum ila nar, tabbas makoman ku dai zuwa ga wuta ne. Wato tunda kun ki ku yi imani, abin da kuke takama da shi shine duniyar ku, ku hau motoci masu alfarma, wato kwanta cikin gidaje masu alfarma, ku shakata da duniya. Duk yanda ka ji daɗi lokacin da ya kankani ne, kana mutuwa kuma daɗin ya yanke. A nan bayan mutuwa shemi azaba ta dindindin, ba ranar da ake sa ran fitar mai shi daga cikinta. Da haka shi yasa Allah ta'ala ya ce qul tamatta'u, ce da su ku yi zaman jin daɗi, amma dai kada ku manta, fa inna masirakum ila nar, ƙarshen ku zuwa ga wuta ne, in dai ba ku yi imani ba, kun tuba ba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, jin daɗi da kayan sha'awa a cikin wannan rayuwa ta duniya ba shine abin da Allah ta'ala yake so da mu ba. Allah bai hana mu mu ji daɗi ba, amma jin daɗin ya bayu zuwa ga bautata ma Allah. Duk daɗin da zaka ci, duk ni'imar da zaka samu da walwala a cikin ni'imar, in dai ba za su kai ka zuwa ga bautar Allah ba, to wannan ni'imar sunatar azaba. Ina shi mun gane. Domin manzo alaihi salatu wassalam ya ce a ranar tashin alkiyama za a zo da wani mutumin da ya fi kowa jin daɗi a rayuwarsa ta duniya. Ana tsoma shi daga cikin wuta, shi a shiru shi, sha ce kai ba mu labari, tun daga zauna duniya ka ji daɗi? Ya ce shi in ba a yau ba bai taɓa jin kalman daɗi ba a rayuwarsa. To kaga daɗin an manta. Kamar lokacin da ka sa bonbon ne mai daɗi a bakinka kana tsotso, yana ƙarewa kuma shemi shikenan. Naman kazan da ka ci, wato ka ci ɗazu, wani kuma bai ci ba, ya ci ɗanyen gauta, ya sha ruwa. Kai kuma ka ci kaza, ka sha Coca Cola. A yanzu ɗin nan da muke magana da kai da shi duk ɗaya, ko ba haka ba? Yanzu ɗin da kake zaune kana jin daɗin kazan da ka ci da safe? A'a, ya riga ya wuce. Wannan shine rayuwar duniya. Ina jin mun gane. In ma za ka shi gobaran ciki ne, za ka ji cikin kana kurr. Wannan shine a lokacin da kake jin wannan kuma ai azaba ne, ba ni'ima ci bace ba. Tare da cewa wanda ya ci gauta da safe shi a yanzu lafiya yake ji, ko ba haka ba? Dan haka duk jin daɗin da mutum za ka yi a rayuwa, za ka ji daɗin ne don ya karfafe, wato ya karfafe ka wurin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in daɗin bai sa ka bautata ma Allah ba, babu shakka ka yi asaran daɗi. Wannan daɗin kuma za a linka maka azabarsa a ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya kare mu. Don haka in ina da hankali, in kana da hankali, in muna da hankali gaba ɗaya, she mu fifita gidan lahira akan kayan alatu na wannan duniya. Don wallahi duniya ba ta da tabbas. In Allah ya baka dauɗan duniya, jarabawa ce gare ka. Ka yi Da abin da Allah ya baka, ɗauki abin da Allah ya baka, ka yi abin da Allah yake so, ka nemi yardan Allah da shi, kada ka saba ma Allah da abin da Allah ya baka. Kuma kowane lokaci ya zamanto kana fifita alkhairin lahira sama da dauɗan wannan duniya. Yaushe za ka gane haka? Lokacin da aka kira sallah, kana kan wani harka, ko duban ball, ko buga cards, ko yin wato harka na kasuwanci. Shin da zarar ladan ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, za ka bar kallon ball ka zo masallaci, ko kuma za ka ce bari in saurara har a fara tada ikama? Idan ka ce bar na jira har a fara tada ikama, a nan in an tambaye ka da ball da sallah wanne ne fi muhimmanci a wurinka? In ka ce sallah ita tafi muhimmanci, to aikinka saɓanin abin da ka faɗa, a nan ka yi munafinci. In ko sallah ita ce ke da muhimmanci, lokacin da ka ji kiran sallah bar shirmen, she ka zo ka ansa wato ma ladani kiran sallan da ya yi, ka aiwatar da ibada tare da bayin Allah. Ina ji muna ganewa. Duk lokacin da ka fifita wani abu na duniya ka zauna a kai, musamman wannan rayuwa da muke ciki, za a zo a yi kiran sallan Juma'a, liman ya hau kan mimbari, kowa yana kan harkansa. Wanda ya ƙoƙari ne, liman na hawa shi ma shigo masallaci. In ba haka ba, da yawa sai ya ga liman ya ce wa qumu ila salatikum yarhamukumullah walhamdulillahi rabbil alamin, to lokacin ya san an gama, shi ya naɗe tafi ɗinsa ya kama hanyar zuwa masallaci. Bai damu ba da asaran da ya yi. In ka ce da shi kai, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya zo a sa'an farko ga abin da yake da shi na lada, wanda ya zo a sa'a na biyu ga abin da yake da shi na lada, wanda sa'an nan mala'iku na kowace ƙofa da za a bi a shigo masallaci suna zana al'awwal fal awwal, ga farko wanda ya zo, wane ɗan gidan wane, wane ɗan gidan wane shine na biyu shiga masallaci, wane ɗan, haka suke rubutawa kan takardunsu. Da zarar liman ya haye kan mimbari ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, she su linke takardun, she su kuma su zauna suna sauraron zikiri, suna sauraron hudubar liman. Duk wanda ya shigo bayan sun linke takardunsu, to ba su gan shi ba, ba su zana sunansa ba akan wannan takarda. To gaya min, ranar gobe alkiyama za ka lissafa kanka a cikin waɗanda suka halarci sallan Juma'a? Domin waɗanda za su ba da shaidan su ne mala'iku, su kuma mala'iku ba su rubuta sunanka ba a cikin takardan waɗanda suka halarci sallar Juma'a. Me ka zauna kana yi? Kaga asara, ka fifita duniyarka akan lahiranka. To ka ji daɗin duniyar. Qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Ubangiji ta'ala ce ƙarshen ku dai wutar jahannama. Allah ta'ala ya kare mu. A wurin Allah ta'ala ce qul tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Ce ka ji daɗin kafurcinka, amma jin daɗin wallahi kankani. Kuma duk yanda ka ji daɗi, fa innaka min ashabin nar, tabbas kai kana daga cikin 'yan wuta. A wani wurin Allah ta'ala ce numatti'uhum qalilan, za mu jiyar da su daɗi kankani. Wato duk abin da Allah ya ba arne na jin daɗi, Allah ya ambace shi da suna kankani. Saboda me abin da Allah ya ba sa in an kwatanta da imani da kai aka baka? Ai ba abin da ke gaban imani. In Allah ya ba bature komai, ya ba arne komai, kai kuma ya baka cikin talaucinka, amma ya barka da imaninka, wallahi tallahi ka fi shi, ka fi shi jin daɗin rayuwa. Ko ba haka nan ba ne ba? Za ka kwanta cikin walwala, ka buga ka je inda kake so ka dawo, ba ka jin tsoron kowa. Amma shi wanda aka tara ma da waɗannan duniyar, nan da nan ba shi iya tafiya ba, shi dai zuciyarsa na bugawa. Wani ba shi iya samun kwana ba, shi an masa allura, shi ya sha ƙwaya. Wannan duk kai baka san shi ba, saboda kana da imani. Duk bala'in da ya sauka a kanka, ka san muƙaddari ne daga Allah. Shi ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Tunda ka yadda daga Allah ne, ka imani da shi, kaga ba shi dame ka ba, ba za ka samu damuwa ba. Amma shi kaga wani matan shi ce kawai za ta zage shi, shi ya samo takarda ya rubuta testama, ya rubuta wasiya, ce to ni zan sha guba, zan sha maganin bera in mutu, ko je zarge kanshi da igiya ya mutu, ko je kaza, amma abin da ya kawo wannan, matata ga abin da ta ce mini, na bar kaza, na bar kaza, akwai a kwashe a kai gidan karnuka ko a kai gidan kula da mage, wato Musa. Rayuwar Turai kenan.
Yana da ɗa amma ba shi ce a bar ma ɗan komai ba, saboda ya jima shi da ɗansa suna gaba. A yi shekara 2, shekara 3 bai magana da ɗansa ba, ɗansa wato bai magana da shi ba. Kai a ce kana da ɗa, za a yi wata ɗaya bai kira ka ba da telefon kun yi fira, ai bala'i. To amma wannan su ba su ɗauke su a bakin komai ba. Ku ƙarana ni'iman da kai kake ciki da ni'iman da su suke ciki. Kai ne ke cikin ni'ima, su suna cikin azaba ne. Shi yasa Allah ya ambaci duk abin da Allah ya ba cewa kankani ne. In ko kai Allah ya barka da imani, shikenan. Duk wani jarabawa ta rayuwa, in dai har akwai imani, to ka amince daga Allah ne, kuma kana sa ran Allah ya yi maka kuma ya baka lada babba. To shi kuma ba haka nan ba ne. Zaka ji ya kashe kansa. Akwai wani da na taɓa kallo kan YouTube daga cikin waɗanda ke kashe kansu. Ya shiga costume ɗinsa mai kyau, vestinsa mai kyau, ya shiri mai kyau, shi ya zo gare routière inda motoci ke tsayawa, wato irin feu de signalisation na feu rouge ya abin nan an tsaya. Shi ya zo kamar yana jiran a buɗe ƙofar mota ne ya shiga. To lokacin da direban ya démarrer mota zai wuce, shi ya kwantar da kansa daidai saitin tayan motan ta baya. Shi kenan motan ta hau kanshi ta nike shi, ya mutu. Na tabbata kai ba za ka yadda kai wannan ba, dan Allah ya yi ka talaka. Me yasa? Saboda ka san abin da ke nan bayan mutuwa. Shi kuma shi a tunaninsa za shi ya huta tunda an bata masa rai a duniya. Allah kyauta. Shi yasa Allah ce numatti'uhum qalilan, muna jiyar da su daɗi kankani ne, thumma nadtarruhum ila azabin ghaliz, sa'an nan za mu tilasta musu shiga azaba mai tsanani. A wani wurin Allah ta'ala ce la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad, mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Kan kaiwa da komowa, jujjuyawan kafurai a cikin duniya ya ruɗe ka, jin daɗi ne kankani, sa'an nan makomansu wutan jahannama, sir da mashimfiɗi in shimfiɗan mutum ta zamanto wuta. Za su hau jirgi su je duk inda suke so, za su ma ce maka sun je duniyar wata, sun je duniyar Mars, sun je me, sun je me, kai kuma ba inda ka je. Ka kwantar da hankalinka. Duk kaiwa da komowa da suke yi, Allah ta'ala ya ce kan wannan ya ruɗe ka, jin daɗi ne kankani, amma ƙarshen su wutan jahannama, saboda wannan bai sa sun yi imani ba, ba su iya sun gode ma Allah ba. Kenan idan mu ma muka kasa yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ya samu wa'ancan babu shakka zai same mu. Daga cikin abin da ya same su, ai Allah ya buga mana misali: Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Allah ya buga mana misali da wani babban gari, shi ya ambace sa da suna ƙaryata, wanda kanat aminatan mutma'inna, ta kasance amintacciya, natsatsiya, ga kwanciyar hankali, ga arziki, duk abin da ka kai kasuwa za ka ci riba. Amma a madadin su gode, shi suka kafurce ma ni'imar Allah. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf, shi Allah ya ɗanɗana musu tufafi nan yunwa da kuma tsoro, dalilin abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan misali Qur'ani da Ubangiji ta'ala ya kawo, ana cewa misali ƙarya ana nufin garin Makka. Na dai shaida ku garin Makka dai yau musulmi ne. To ka buga misalin da garin Dapaong. Da baya ya garin yake cikin abinci, cikin arziki, harkan kasuwa. Kowane lungu za ka ga mai tebur kuma alhamdulillah dariya yake. Duk abin da ka kama ka je kasuwa, za ka dawo kana ra'a, kana jin daɗi saboda ka ci riba. Yau kuma fa kowa kuka yake, mutane sun gudu. Barin ka nan ka je wani wuri ba zai sa ni'imar ta dawo ba, sai dai ka koma bisa tsarin rayuwar da da kake Allah ya yarda da kai. Amma duka ce Dapaong ya cije, bar mu koma Sankansi ko bar mu koma Lubi, wallahi tallahi wannan ba zai sa ka samu daɗin da kake nema ba. She ka kalli kanka, me kai Ubangiji ta'ala musanya maka ni'imar? In ka gane kuren ka, she ka gyara kuren. In ko ka gyara kuren, bar Lome ko Dapaong kake, Ubangiji ta'ala zai dawo maka da ni'ima.
Domin ka'ida ce, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lokacin harkan mu ɗaya, harkan suna ne, ba za ka san mai suna ba in ba a faɗa maka ba. In mutuwa aka yi, ba za ka san ƙabilan da a cikinta aka samu mutuwa ba sai in an gaya maka. Mun kasance mosaic ne, harkan mu tare, shi aka wayi gari wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Muna cin amanar juna bayan sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yaya Allah waje ɗauke ni'ima ba? Wa'anda da muke kasa kaya su zo su saya daga gare mu, su sayar su samu abinci, aka wayi gari su ne ke zuwa su sayo kaya, mu mun karye, shi dai mu anshi kaya daga gurinsu mu je mu sayar don mu samu abin da za mu ci. Amma har yanzu bai sa mun gane ba, mu koma bayan mu gyara. Shi yasa rayuwan ta ci gaba da tabarbacewa, muka ci gaba da samun kanmu, wato kawuna mu cikin uquba ta rayuwa. Menene talaka ke iya saye yanzu ya yi amfani da shi? Babu. Man girki za ka iya sai ko gishiri da an ƙara masa kuɗi. Man kishi shegiya ita ma an ƙara mata kuɗi. Menene ba a ƙara masa kuɗi ba in ban da fiya wata? Shi ne har yanzu aka sai dala 5. Jiya dala 5 ne, yau dala 5 ne. Muna fata gobe ma ya saura dala 5. Amma duk wani kaya da ka sani, satin da ya gabata in an ce maka kaza ne, to yanzu aka kuɗin ya hau. Ko me yasa kuɗin ke hawa? Wai shi a ce maka wai corona ne. To corona ya wuce, shaka ce yaƙin Ukraine ne da Rasha. Ƙaryan banza. Me ya haɗa mu da Ukraine? Me ya haɗa mu da Rasha? Masara kuma daga Rasha muke kawo ta? Man girki kuma za mu iya samarwa ba shi an kawo daga Rasha ko Ukraine? Ƙarya ce kawai. Wato mun sake Allah, shi Allah ya ba mu shugabanni daidai da mu. Yanda ba mu tausaya mu juna, wallahi su ma ba sa jin tausayin mu. Duk abin da suke faɗa ƙarya ne. Saban daga yanzu a sai da masara 120, 120 kuke sai? Je kasuwa ka tambaya nawa ne. Ba haka suka ce ba? Sun sauke kuɗin a sai 120. Sun sauke kuɗin, ka ce su suka sai masaran suka bayar a saya. Kaya ba naka ba, ka ce ka sauke kuɗi.
Su suna sauke, suna return da ciment sun sauke.
Ba Allah baka albarka. Wani magana ba a yi don kowa ya sani. Wata magana kawai sha ƙyale ta, kowa ya sani. Inda kaya ke soka ba port ba ne ba. Shekaran jiya wani ke magana, tulare guda biyu in ka saya cikin port, ɗayan an bar maka amma ɗayan shi ka biya. To inda gaske ne ana son a sauke mana farashin kaya, shi kenan daga yanzu duk wanda ya ɗauki kaya, inda kaya kaza ana biyan miliyan 2 ne, kawo shi ka 300. Na rantse da Allah kaya ya sauka. Amma kwanaki aka nuna mana kayan abinci da kayan marmari irin na kayan sha da aka yi duty, abin da aka zana a biya 16 miliyan. 16 miliyan mai shi zai biya ya cire kayan. Kuma na tabbata kayan inda ya sayo ba su kai 16 miliyan ba. Amma ya zo a ƙasansa ya cire ya kai kasuwa ya sayar kayan abinci da irin papier mouchoir ɗin nan, 16 miliyan aka zana masa ya biya. To da wannan ake so kuma ya sayar arha, shi ya faɗi, wawa ne shi. Wallahi sun sani da gangan ne, sun san yadda za su yi mu samu jin daɗi, amma ba za su yarda ba, saboda in kun ji daɗi za ku yi tawaye, bari ku ji yunwa, ku yi kuka, sha kawo kaɗan a baku, kullum ku zamanto mabarata. Wannan shine. Amma in mun gane muka gyara tsakaninmu da Allah, to Allah ya gyara mana. In ba masu gyaruwa ba ne kuma, shi Allah ya kausar da su, ya kawo waɗanda za su inganta mana rayuwa. Amma mu azzalimai muna son su kada su zama azzalimai. Ta yaya haka shi? Haka ba shi yiwu ba. Da haka mu ƙalubalanci ni'imar Allah da godiya, mu tsaya inda Allah ya aje mu, Ubangiji ta'ala shi jaddada mana rayuwa mai kyau. Za mu dasa aya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada mu duka. Abinda muka kuskure, Allah ta'ala ya mana gafara. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.